Hukumar 'yan sandan jihar Zamfara ta ce jinin da aka samu cikin ƙwarya a gidan wasu da ake zargin matsafa ne a satin nan a garin Gusau an tabbatar da na mutane ne. A cikin wata hira da aka yi da shi a shirin gidan talabijin na Standard Voice mai suna Zauren 'yan Jaridu, kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu ya ce rundunar 'yan sandan ta karɓi sakamakon binciken da ta ba da a yi kan ko jinin na mutane ne ko a'a. Ya tabbatar da cewa jinin na mutane ne.
Kamar yadda faɗa, akwai jini a cikin ƙwarya. Kuma lokacin taron manema labarai, shi kwamishinan 'yan sanda, ɗaya daga cikin abin da ya alkawari cewa ɗaya daga cikin abin da binciken nan ko kuma za a yi a cikin wannan bincike shine shi wannan jini a kai shi ga ƙwararru su ainihi tabbatar da cewa shin wannan jinin jinin ɗan adam ne ko kuma jinin dabba ne. So shi wannan an riga an yi, kuma tabbas jini na ɗan adam domin O plus ne ba. So kaga kuma inda da aka yi magana O plus, ai kaga Ana magana jinin ɗan adam.
Na mutum ne.
So kamar da na faɗa, tabbas bincike ana nan ana yin shi, kuma abu ne wanda ƙarshen binciken, duk abin da binciken ya ba da, so ba abu ne wanda ainihi za a yi shiru da shi ba, domin abu ne wanda al'ummar jihar Zamfara da ma waje sun buɗe kunnuwa suna son su ji menene sakamakon wannan bincike.
Idan masu kallon mu ba su manta ba, a ranar Asabar 4 ga watan Afrilu na shekarar 2020 ne 'yan sanda suka kai samame a wani gida da ake zargin na matsafa ne a garin Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara, inda aka samu wasu kaya irin na tsafi, ciki kuwa har da wata ƙwarya da ke cike da jini. Bayan samun jinin ne 'yan sanda suka kai jinin a asibiti domin a bincika musu ko jinin na mutane ne ko kuwa na dabba. Abin da ya kai da tabbas da jinin, wannan batu ya jefa mutanen jihar cikin wani ruɗani. A can baya dai jihar ta yi fama da matsalar jefa Alƙur'ani mai tsarki a cikin masai. Domin jin cikakken shirin, sai a kasance tare da mu a tashar motar Standard Voice Television a kan lamba ta 182 a na'urar StarTimes da ƙarfe 5 na maraicen ranar Asabar ɗin nan da kuma ranar Lahadi da kuma ranar Litinin da ƙarfe 8:30 na yamma.